Barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. A yayin da ake shirin koma wani sabon zangon karatu a Najeriya, ɗaruruwan yara ne da ba za su samun damar komawa karatunsu ba. Dalili sai a biyo mu a cikin labaran. A Najeriya dai hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta gayyaci wasu jami'an kamfanoni a ofishinta da ke birnin tarayya. Za mu je ƙasar Pakistan, inda a yammacin jiya ne aka katse hanyoyin sadarwa na intanet. Akwai ɗauke da labaran wasanni. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka sami su daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. A yayin da ake shirin komawa wani sabon zangon karatu a Najeriya, ɗaruruwan yara ne da ba za su samun damar komawa karatunsu ba a yankin gabacin Sokoto sakamakon matsalar 'yan ta'adda da har yanzu suke ci gaba da dagule lamura. Faruk Muhammad Yabo ya duba mana yadda matsalar take a yankin, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Daga ranar da matsalar tsaro ta samu gindin zama a shekarun da suka gabata a yankin gabashin Sokoto zuwa yau, harkokin karatu da karantarwa musamman a makarantun firamare sun tsaya cak. Wani malamin makaranta da ya nemi in saka sunansa na cewa tabbas wasu yara kan ba za su samu kowa makaranta ba.
Don akwai wuraren da musamman ma 'yan ta'addar a cikin wurin.
Mana sun mai da wurin gida kenan gare su.
Yi irin gangara haka.
Duk da cewa a satin da ya gabata sanata mai wakiltar yankin Ibrahim Lamido ya rabawa matasa tallafin karatu na gaba da sakandare a wani mataki na farfado da ilimi a yankin. A matakin firamare kan iyayen yara na cewa duk da kwaɗayin ganin yaransu a makaranta, suna shakkar kar a yi musu garkuwa da su. Na yi ƙoƙarin zantawa da kwamishinan ilimi a matakin farko na jihar Sokoto, Alhaji Tukur Alƙali, ta waya, amma hakan bata samu ba. Sai dai Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto na yawan matsalar kallon kyankyasar ƙiyar da mai yiwa ta hana kowa sukuni a shekaru masu zuwa muddin ba ɗauki mataki a kansu ba.
Waɗannan yara ga yunwa, ga talauci, ga rashin ilimi. Irin wannan abu shi ke haifar da mummunan al'amari shekaru gaba da za su zuwa. Domin waɗannan yara babu ilimi, sannan kuma suna ganin kamar Najeriya kanta ta ƙi su. To fa in sun ka girma ba su da wani al'amari, su ma ɗaukan makami za su.
Ƙananan hukumomin da abin ya shafa sun haɗa da Isa da Goronyo da Gada da Illela da Gwadabawa da kuma Sabon Birni. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
A gaishe ka na garin Shehu. Muna dai Najeriya, inda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa wato EFCC ta gayyaci wasu jami'an kamfanin Dangote ofishinta da ke babban birnin tarayya Abuja domin amsa tambayoyi game da yadda suka gudanar da harkokin kasuwanci da kuɗin ƙasar na waje, kenan kuɗin ƙasashen waje, cikin shekaru 9 da suka gabata. Hukumar ta kuma buƙaci jami'an su bayyana a gabanta da takardun shaidar hada-hadar da suka gudanar a tsakanin shekarun nan. Kusa da Najeriya, a jamhuriyar Nijar kenan, gwamnatin sojan ƙasar ta tabbatar da mutuwar fararen hula da dama waɗanda dakarun ƙasar suka gano gawakinsu bayan harin sama da suka kaddamar kan gungun 'yan ta'adda a kusa da iyakarsu da Burkina Faso. Nura Ado Suleiman ya haɗa mana rahoto a kai.
Cikin sanarwar da suka fitar a ranar Asabar, sojojin da suke mulkin Nijar sun ce lamarin ya auku ne a ranar Juma'ar da ta gabata, lokacin da rundunar sojin ƙasar ta yi amfani da jirgin ta maras matuki wajen daƙile harin da gungun 'yan ta'adda haikan babura kimanin 20 suka kai kan wani sansanin soji da ke yankin Tiyawa a yammacin jihar Tilaberi. Bayan ruwan wutar da suka yi wa 'yan ta'addan ne, a yayin da kuma ake sake bibiyar yankin, sojoji suka gano fararen hular da lamarin ya ritsa da su, waɗanda ba su bayyana adadinsu ba. To sai dai wasu majiyoyi daga mazauna yankin na Tiyawa sun rawaito cewar adadin fararen hular da suka rasa rayukansu ya haura mutane 50. Gwamnatin Nijar ɗin da ta ce tuni aka fara baiwa waɗanda suka jikkata yayin ƙoƙarin daƙile harin ta'addancin kulawa. Kamar Mali da Burkina Faso, Nijar ma ta daɗe tana fama da hararen 'yan ta'adda musamman a yankunanta da suka yi iyaka da ƙasashen biyu da take makwabtaka da su, inda ko a ƙarshen watan Disamba sai da 'yan ta'adda suka halaka fararen hula aƙalla 11.
Babu shakka waɗannan labarai na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. A Libya an kawo ƙarshen bincike da mahukuntan ƙasar suka gudanar kan bala'i ko ibtila'in nan da ya afka Derna a tsakiyar mako. A ranar 10 da 11 ga watan Satumba shekarar ta shuɗe ne ambaliyar ruwa ta yi ɓanna a wani babban yanki na birnin da ke arewa maso gabacin ƙasar ta Libya, kuma ya yi sanadiyar mutuwar mutane 4,540 bisa ƙididdigar baya-bayan nan.
Ƙwararru 25 ne suka gudanar da wannan bincike a kai. Sakamakon nasu na tabbatar da cewa madatsun ruwan a wannan gari na Darna a watan Satumba da ya gabata ko shekarar da ta gabata kenan sun kasance masu rauni, kuma sakaci ne ya haifar da wannan bala'i a cewar su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin 'yan Sudan da suka rasa mahallansu ya sun kai mutane kusan miliyan 6 bayan da aka shafe kusan watanni 10 ana gwabza ƙazamin rikici tsakanin sojojin gwamnati da dakarun sa kai na RSF. Nasir Sani, garika.
Cikin rahoton da ta fitar, hukumar kula da ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin na kusan mutane miliyan 6 ya sanya Sudan zama kan gaba wajen fama da yawan 'yan gudun hijira da rikici ya tilastawa barin muhallansu. Yawan 'yan gudun hijirar ya karu matuƙa a baya-bayan nan da adadin mutane 500,000 a ƙasa da watanni 2, yayin da a gefe guda kuma jami'an agaji ke ci gaba da fafutukar isar musu da kayayyakin tallafi. Ƙarin 'yan gudun hijirar da aka samu yanzu haka na samun mafaka ne a sansanoni fiye da 6,200 a jihohi 18 na Sudan, waɗanda daga cikinsu hukumar OCHA ta ce akwai wasu sama da 230,000 da suka tsere daga inda suke a karo na biyu a jihohin Sinai, Al Jazeera da kuma White Nile bayan da rikicin ƙasar ya bazu zuwa yankunan. Shugaban kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya Martin Griffiths ya ce daga watan Afrilun bara zuwa yanzu mutane miliyan 5 suka samu nasarar tallafa wa Sudan, yayin da kuma a shekarar bana wasu ƙarin mutane miliyan 25 ne za su buƙaci agajin gaggawa a ƙasar.
A gaishe ka, Nasir Sani. Shugaban ƙasar Somaliya Hassan Sheikh Mohamud ya rattaba hannu kan wata sabuwar doka da za ta warware yarjejeniyar amfani da gabar teku da ƙasar Habasha ta kulla da yankin Somaliland. Wannan na zuwa ne wata alama ce a cewar masu bibiyar lamuran waɗannan ƙasashe ta ƙara taɓarɓarewa alaƙa tsakanin Somaliya da Habasha kan zargin Habashan da yi wa Somaliya katsalandan a harkokin cikin gida. Kuna tare sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Masu aikin ceto na ci gaba da neman mutanen da baraguzan gine-gine suka danne a sakamakon girgizar ƙasa da ta afko a Japan, wadda ta kawo yanzu haka kusan rasa rayukan mutane 126. Wannan na zuwa ne bayan kwanaki 5 da faruwar girgizar ƙasar kenan. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 7.5 ta fara aukuwa ne a yankin Ishikawa, kuma har yanzu akwai mutane 210 da ba a san inda suke ba. Bayanai sun ce a ranar da girgizar ƙasar ta faru sai da ƙasa ta zabtare sama da sau 1,000 a sassan ƙasar. A wata sanarwa da gwamnatin Japan ɗin ta fitar, ta ce rashin ingancin yanayi da tsananin sanyi na zama tasgaro ga aikin ceto saboda yadda ƙanƙara ke cika ramukan da masu aikin ke haƙawa. Ko da yake jawabi, jagoran hukumar bada agajin gaggawa ta Japan ya ce a yanzu masu aikin ceto sun daina neman masu rai, abinda ake yi shine neman gawarwakin waɗanda gine-gine suka danne. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito cewa gine-gine fiye da 3,000 ne suka rushe a sanadin girgizar ƙasar. Japan na cikin ƙasashen duniya da ake yawan samun rahoton girgizar ƙasa da ke sanadin mutuwar mutane da dama a kowane lokaci.
A gaishe ke, Rukayya Abba Kabara. Firaministan Bangladesh Sheikh Hasina ta sake lashe zaɓe a karo na huɗu a jere, na biyar a wannan jam'iyya, da ƙuri'u miliyan 2 da 'yan kai. Rahotanni sun ce Mid Atikur da ke biye mata a baya kenan ya samu ƙuri'u 6,000 da kusan 999, sai kuma Mahabur Mola da ya zo na uku da ƙuri'u 425. Da yake sanar da sakamakon zaɓen da misalin ƙarfe 8:30 na daren jiya agogon ƙasar, shugaban hukumar zaɓen Kazi Mahbubul Alam ya ce Sheikh Hasina ta yi wa abokanin takarar ta fintinkau a wannan zaɓe karo na 12. Zaɓen na bana na cikin zaɓukan da suka kafa tarihin kwanciyar hankali da lumana a wannan ƙasa. A yammacin jiya ne aka datse ko kuma katse hanyoyin sadarwa na intanet da shafukan sada zumunta na ƙasar Pakistan a daidai lokacin da jam'iyyar tsohon firaminista Imran Khan ke shirin kaddamar da yaƙin neman zaɓe ta yanar gizo gabanin zaɓen da aka yi a wata mai zuwa. Gabanin zaɓen da za a yi kenan a wata mai zuwa. An yi watsi da takarar Imran Khan da akasarin manyan jagororin jam'iyyar PTI a zaɓen 'yan majalisar dokoki suka bayyana goyon bayan su. Imran Khan, wanda ake tsare da shi tun a watan Agusta, ya yi iƙirarin cewa sojoji sun haɗa baki da gwamnati. Kamar yadda kuka ji a cikin labaran duniya, hukumar kula da jami'o'i ta Najeriya ta sake bankaɗo Asirin wasu jami'o'i masu zaman kansu da na gwamnati da ake zargi suna bayar da shaidar kammala karatu na boge a cikin gida. Wannan kuwa na zuwa ne bayan binciken kwakwaf na wani ɗan jarida da ya gano yadda wasu daga cikin 'yan Najeriya ke samo shaidar kammala karatu ta bogi a ƙasashen Benin da Togo. Wannan na nuna irin yadda ɓangaren ilimi ke ƙara gamuwa da cikas a Najeriya yayin da makomar ƙasar ke cikin haɗari. Rukayya Abba Kabara ta tattauna da masanin ilimi a Jami'ar Bayero da ke Kano, Dr. Idris Salisu Rogo, kan hanyoyin da ya kamata a bi wajen shawo kan wannan matsala cikin sauƙi. Ga kuma yadda zanta ta gudana.
Masana a ɓangaren ilimi, kamar yaya kuka kalli wannan al'amarin?
Na farko dai tukunna sai mu ce alhamdulillahi da Allah ya tona wannan asiri. Wannan abu ba wai yanzu ya fara faruwa ba. Abu ne wanda yake syndicate ne wanda yake akwai laifuka da yawa jingib a Ministry of Education, wanda hukuma ce wacce ya kamata su kansu su kula da irin waɗannan certificate racketeering. To unfortunately, saboda yanayi na cin hanci da rashawa da sauransu, da yawa ba su yi aikin su ba. Domin na farko tukunna, babu wani certificate da zai aiki a Najeriya matuƙar NYSC, wato hukumar bautar ƙasa, ba ta zo ta ba ta sahale wannan abun ba. A Najeriya kuwa akwai hukuma ta NUC wanda duk wata jami'a wannan regulatory agency ce wacce take bibiyar dukkan wata jami'a a Najeriya. Kuma wannan tsarin suke bi su yi. To kaga ba su yi aikin su ba kenan.
To kamar yadda kai magana, ita hukumar NUC a yanzu ta fitar da jerin wasu, wato su jami'o'i kenan na gwamnati da kuma masu zaman kansu waɗanda su saboda an zarge su da bada irin waɗannan certificate. Anya baka ganin kamar wannan wani ƙoƙari ne da za a iya cewa kamar wannan binciken ne ya bankaɗo shi?
Wannan abu ne mai kyau, amma ka sani cewa a tsari yadda ake gudanar da jami'o'i a Najeriya, duk bayan shekara 4 sai an turo jami'ai daga NUC sun zo sun je kowane kwas da ake koyar a kowace jami'a. Yanzu mu a jami'ar Bayero, lokaci lokaci duk bayan shekara 4 sai sun turo jami'ai an zo an tabbatar da cewa shin muna gudanar da aikin daidai. Sun ɗau kwanaki suna bibiya kafin daga baya sai su bamu abin da ake kira accreditation. Dama hukumar Najeriya dama a haka ake tsarawa. Ko da za a samu wata jami'a tana bada wato certificate akan wani course da bata samu accreditation ba, kaga wannan jami'ar sunan wannan abin da take ba fake. To amma dai abin da muke cewa shine an ɗauko ɗan ba, Allah ya sa kuma a ci gaba da yi.
To amma misali yanzu idan har ana samun ɗalibai da yawa haka da ake ganin suna samun certificate na bogi a daidai wannan lokaci, a matsayin ku na masana ilimi, yaya kuke hangen makomar Najeriya a nan gaba?
Mun fama fara gani. Ai in kana duk wanda yake bibiyar abubuwa, yake zuwa asibitoci, yake zuwa gurare da ake samar da masu ilimi, ake ɗaukar su aiki, ko mu da muke aiki a jami'a, yau shekara ta 13 na aiki a jami'a, amma mu lokacin da aka ɗauke mu muke gudanar da aikin da irin abubuwan da aka yi muke yi, yanzu sai na ga kuma na bayan mu ma abubuwan sai kaga abin akwai yayi na kasu. Saboda haka ilimi ya faɗa a Najeriya, kuma tsari na aiki na gudanar da aiki da efficiency na service delivery yayi ƙasa a Najeriya. Dalili ko shine an samar da mutanen da basu cancanta ba, an samar da mutanen da basu karanci abin da ya kamata su karanta ba, sun je an ba su damammakin da basu iya aikin ba. Saboda haka sai kaga komai yana tafiya ba daidai ba a Najeriya. An saka mutum a ofis ya je yana abin da yake ba daidai ba, saboda dama can bai kware ba. Ni abin da yake kira ga gwamnati shine inda gaske ake a tabbatar da cewa an yi verifying dukkan wani certificate da wani ya submitting, ko da yana aikin gwamnati, to lallai a tabbatar da cewa an bibiyi wannan certificate din nashi. Idan har an tabbatar da bogi ne, a kore shi a aiki, a tabbatar da cewa an samu ingantattun mutane an dawo da su gurin da ya kamata.
Ka yi maganar kora daga aiki, akwai mutane ko kuma a ce ɗalibai ko ma'aikata sama da dubu ɗaruruwa waɗanda idan har wannan hukunce-hukunce suka tabbata, to tabbas za ta shafe su, wasu za a kore su daga aiki. Anya baka ganin waɗannan mutanen idan aka tattare su za su iya zame wa Najeriya matsala kuwa?
To ai maganar da muke magana shine duk abin da aka ce inganci ne wannan ake so a yi, to dole sai an yi gyara daga tushe. Abin da ya kamata gwamnati ai ba dole wai sai ka je ofis za ka yi aiki ba. Gwamnati ta sama musu wasu abubuwan da za su je su yi, ko kuma a rage su, a yi demoting ɗinsu su dawo ƙasa. Idan darakta ne shi, a dawo da shi tsarin da zai iya daidai da takardunsa.
Tattaunawa kenan tsakanin Rukayya Abba Kabara da Dr. Idris Salisu Rogo da ke Jami'ar Bayero a Kano.
A makon da ya gabata, gwamnatin Najeriya ta dakatar da amincewa da shaidar karatu daga ƙasashen Togo da Benin. Takardun da yanzu wasu ke wa lakabi da digiri ɗan kwatano, sakamakon bankaɗo asirin yadda wasu jami'o'in ƙasashe ke bayar da shaidar kammala karatun digiri a cikin wata ɗaya. Yaya kuke kallon wannan mataki? Wace hanya ta fi dacewa a bi wajen magance wannan matsala? Wace shawara za a bayar Dangane da makomar masu irin waɗannan takardu? Sai mun ji daga gare ku.
Haka ke muna dakon ra'ayoyin na kuma ba tare ɓata lokaci ba ga shirinmu na gaba.